Direba shi ma yana cikin matafiyi koko?
Direba shine cikakken matafi ma ai.
Malam, kamar shi yana da dama ne duk inda ya ga dama ya tsaya.
Eh, ai shi direba zai iya shekara ma shi sallar jami'i ba ta hau kan shi ba ai.
Allahu akbar.
To sai ran da ya koma garinsu inda iyalansu suke. To a nan ne yake mazaunin gida.
Allahu akbar.
Amma duk abin interstate, yana tuka mota interstate daga wannan jiha ya je can, ya je can, ko zai wata guda bai dawo gida ba, ƙasar ta kama shi. Sai dai bisa wancan fatawa, in yana gari yana tare da jama'a, yana da lokaci, ba takura zai yi ba, to ne zai sallah da jama'a, kar yana sallah daban suna nasu daban, saboda musulunci na bukatan haɗin kai.
Allahu
To sai sallah tare da su, amma yana masaukinsa ko yana wajen gyaran motarsa, ba halin ya je masallaci, saboda haka yana yin ƙasarsa.
Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin.
To ita ma Juma'a takan samu mutum ya yi ƙasar nata?
Juma'a ita mutum na tafiya, Juma'a ta faɗi a kan shi.
Allahu akbar.
Amma ana kwaɗaitarwa ne saboda muhimmancin Juma'a, mutum ya dinga lura da tafiyan da zai, in za ta yiwu, ya auna da inda zai samu sallar Juma'a.
Allahu.
Wannan yana da abu ne mai kyau, ba wajibi ba ne, amma abu ne mai kyau musulmi ya auna da inda zai samu sallar Juma'a. Amma da gangan ya bar Juma'a ta faɗi bai, wannan ba daidai ba ne. Abin son samu ya dinga aunawa da yadda zai samu Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama yawancin tafiye-tafiyensa ran Alhamis suke tafiya.
Allah.
To wasu malamai suna ganin wannan ya nuna akan a tafi ne domin a samu sallar Juma'a. Yanzu wannan zamani da muke ciki na abun hawa, za ka yi tafiya sai ka auna ka gani. Yau Juma'a ce da safe za ka je Kano misali. Sai ka ji an ce zan samu Juma'a a gari kaza ko? Zan samu Juma'a a gari kaza. To wannan abu ne mai kyau a ce musulmi yana ganin girman Juma'a, yana hango inda zai tsaya ya sallar Juma'a.
Allah.
Amma mota ta ɓaci masa a daji misalin, bai kai gurin ba, to sai a zahar ɗinsa.
Allah.
Kaga Juma'a ta faɗi a kan shi.
Allah ya saka alkhairi.